ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما هكا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duka yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda cikin ni'imar sai ya kaddare haɗuwanmu a wannan masallaci na Hafsa da ke nan Hayin Buba, Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Wanda kame da 'yan uwa suka sani, makasudin haɗuwanmu a nan, mun zo ne domin mu saurari muhadara wadda babban malaminmu ya shirya, Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, wanda Allah da ikon shi mun so a ce muhadara ta fara tun ƙarfe 9:30, to amma dai da Allah ya so haka abubuwa suke kasancewa. Sai yan uwa suka yi tunanin da mu zauna haka nan 'yan mintota, bari mu ɗan tunatar da kanmu wani abu kafin isowar malam. Alhamdulillah, game da Malam Bahaushe yake cewa lokacin abu a yi shi. Yau insha Allahu ta'ala yini biyu ne ya rage mana, wanda muke tunani da yadda Allah Madaukakin Sarki za mu shiga cikin watan Ramadan, mafi darajar watanni a cikin watannin Musulunci, wanda a cikinsa ake gabatar da ibada azumi, wanda azumi kuma ɗaya ne daga cikin rukunan Musulunci guda biyar. Bisa ga wannan, na zaɓi in ɗan jawo hankalin kaina da 'yan uwa game da wanga babban alkhairi da attafe gabanmu, wanda muna roƙon Allah Madaukakin Sarki, Allah ka sa ya zama alkhairi gare mu, ya sa ya zama babban dalilin samun rahama Allah gare mu subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, yana daga cikin abin da ke wajabta godiya ga ni'imomin Allah, Allah ya maka baiwar samun tsawon rai. Domin idan kuka tsaya kuka yi tunani, za ku ga bara irin wanga lokaci muna tare da wasu, yanzu kuma ba mu tare da su, sun koma wurin Allah Madaukakin Sarki. Muna ma Allah godiya da kwaɗayi da fata ya cika muna ni'imarsa domin ganin wannan wata na Ramadana. Magabata, Allah ya musu rahama, duk lokacin da watan Ramadana ya tunkaro, sukan ɗora ma kansu ayyuka. Daga cikin waɗannan ayyuka, wayar da kan mutane game da sha'anin azumin watan Ramadan. Domin abin da ke bambanta al'ada da ibada shine niyya. Tunanin mun Ramadana da yawa can baya, da haka ya zama muna jiki, babu wani tanadi game da al'amarin Ramadana, to wannan ba ƙaramin naƙasu ba ne ga rayuwarmu. ‘Yan uwa musulmi, abu na farko da nake son in tunatar da mu game da wannan ibada ta azumin watan Ramadan, dukkan musulmi ya kamata ya sani wannan azumin Ramadan rukuni ne daga cikin rukunan Musulunci guda biyar. Dalilin shi ya tabbata Alƙur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Farkon al'amari, azumin da ya zama farilla ga mutane shine somu Ashura, wanda daga baya Allah Madaukakin Sarki ya zo muna da bayanin azumi din kuma shi ma ala takhayyir, wato akan zabi, wanda ka iyawa ya yi azumin, wanda bai iyawa kuma ya ciyar.
Daga baya madaukakin sarki ya kulle ƙofa cewa faman shahida minkum ash-shahra fal yasum. Allah madaukakin sarki ya ce wanda ya halarci ganin watan Ramadan, aka ga watan Ramadan yana lafiya kalau, ba ya tare da wata matsala ko wani uzuri daga cikin uzurora da za su hana shi yin azumi, Allah ya ce to fal yasumhu, to ya azumce shi. Wannan fi'ili ne na umarni wanda a ƙa'ida ta malaman usulu, duk sanda umarni ya zo daga Allah madaukakin sarki ana ɗauka shi lil wujub. Allahumma sai an samu wata ƙarina da za ta juyar da wannan umarnin daga wajabci zuwa wani abu daban. Da wannan aya malamai suka tabbatar da cewa azumin Ramadana wajibi ne ga musulmi. Haka hadithi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: buniyal islam ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka, sai ce wa saumi Ramadan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce an gina musulunci akan ginshiƙai, rukunai guda biyar: shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, shaida Annabi Muhammad manzan Allah ne, tsaye da sallah, ba da zakka, sai ce da azumin watan Ramadana. Kun ga da wannan za mu fahimci cewa azumin watan Ramadan kenan ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Wannan azumi na Ramadan yana da sharuɗa waɗanda sai sun tabbata sa'an nan ya zama wajibi ga musulmi. Yana daga sharaɗi na farko shine al-islam. Sharaɗi ne ga duk wanda zai azumin watan Ramadana sai ya zama musulmi. Umarni na yin azumi bai shafi kafirai ba, waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Khidabu na Allah a cikin wannan bai shahe su ba, ya shafi waɗanda an musulmi ne kawai. Da haka wanda an musulmi aka samu tabbacin ganin watan Ramadan ta hanyar ganin wata, shi ya gani ko al'umma suka gani masu yawa, ko ƙididdiga watan Sha'ban ya tabbata, to in dai yana musulmi to azumin, wato zai yi azumin watan Ramadan. Sharaɗi na biyu daga cikin sharuɗa na wannan ibada ta azumin watan Ramadan shine sai an samu balaga. Wanda zai azumin watan Ramadan sai ya zama baligi. Ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, ko da an ga azumin watan, wato an ga watan Ramadana yana tare da lafiya, yana tare da natsuwar da ke sa a yi azumi, to shi a wannan yanayi azumin ba wajibi ba ne gare shi. Saboda mi? Saboda ƙaramin yaro ne. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: rufi alqalamu an thalathin. Daga cikin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wasabiya hatta ya hatalib. An ɗauke alƙalami ga jinsin mutane guda uku, daga cikinsu har da ƙaramin yaro, daga cikinsu ƙaramin yaro har sai in ya balaga. Don haka azumin watan Ramadan bai zama wajibi ga ƙaramin yaro ba, amma ana iya tadaribinsa a koya masa domin ya koya. Amma a matsayin wajibi wanda ya shafi baligai musulmi, da shi azumin watan Ramadana ba wajibi ba ne gare shi. Yana daga cikin sharaɗi na azumin watan Ramadan sai ya tabbata wato mai azumin na yana da hankali. Ko da ya balaga kuma yana zaune gida ba matafi ba, bai da kowane irin uzuri daga cikin uzurora, in dai babu hankali tare da shi, to babu takalifin shari'ar musulunci a kansa. Don haka azumin watan Ramadana bai zama dole ba. Yana daga cikin sharaɗin wannan ibada ta Ramadana sai an samu alƙudura, iko, sai an samu cikakken iko na yin azumin watan Ramadana ne. Da wannan malamai suka fitar da marar lafiya da matahiyi da sauran masu uzurora waɗanda shari'a ta ba su dama su aje azumi, ba su Ramadana ba dole ba ne a kansu, sai dai su aje azumi din daga baya su ranka shi, musamman in tafiya ce, saboda faɗar Allah ta'ala: man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra.
Wanda ba ya da lafiya ko yana halin tafiya, to ya tattali ga wasu kwanaki sai ya ranka abin da yake kansa. Don haka wanda yake halin tafiya ko halin rashin lafiya, shi ma wato Ramadana bai zama dole a kansa ba. Yana daga cikin sharaɗi wanda wannan ya keɓanci mata ne, shine tsalki. Dole sai ya zama mace babu jinin haila tare da ita ko jinin biki. Mace mai haila ko mace mai jinin nifasi, Ramadana bai zama wajibi a kanta ba, kuma ko da ta yi azumin watan Ramadana ma bai isan mata ba, saboda yana daga cikin sharaɗinsa samun tsarki. Don haka mata waɗanda suke cikin halin jini a cikin watan Ramadan, to Ramadana bai zama wajibi ba, bai zama dole a kansu ba. Da yawan musulmi idan ana tunatar da su falal da watan Ramadana yake da shi, yana ƙara ƙara musu ƙaifi, wato ƙaimi a wajen azumtar azumin watan Ramadan. Watan Ramadana, yan uwa, ko shakka babu yana da falala. Yana daga cikin falalarsa, wata ne da Allah ya saukar da Alƙur'ani, mafi girman mu'ujizar da Allah ya so kuma manzon Allah ita alaihi salatu wassalam. Allah madaukakin sarki yana cewa: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah madaukakin sarki ya ce: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine watan da Allah ya saukar da Alqur'ani cikinsa. Watan Ramadan shine watan da Allah ya sauko da Alqur'ani cikinsa daga sama zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hawasa da Jibrilu alaihi salatu wassalam. Saukar da mafi girman littafi a cikin watan Ramadan yana ƙara nuna girman matsayi da darajar da watan Ramadan yake da ita. Yana daga cikin falalar wannan wata na Ramadana, 'yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna dukkan ƙohohin aljanna idan watan Ramadana ya shigo buɗe su ake baki ɗaya. Babu wata ƙofa da ake bari buɗe, duk buɗe su Allah madaukakin sarki yake yi. Duk inda wata ƙofa take ta wuta a cikin watan Ramadana ba, Allah yana kulle ta. Sa'an nan watan Ramadan, shaidanun aljannu waɗanda ke zama barazana ga musulmi, wato ko in ce ga halittu, to idan watan Ramadana ya shigo, Allah madaukakin sarki yakan ba da umarni a kame su, a tsare, a ɗaure. Shi yasa za ka ga hauhawar ɓarna da manyan zunubai cikin watan Ramadana tana ƙaramta. Ba na ce ba a samu ba, ana samu, amma akwai ƙaramcin saɓon Allah da ta'addanci da ƙetare iyaka cikin watan Ramadan. Dalilin waɗanda ke taimaka ma ɓannat, Allah madaukakin sarki yakan sa a ɗaure su a cikin watan Ramadan. Yana daga cikin abin da ka nuna falalar wanga wata na Ramadana, ‘yan uwa, babu wani wata da Allah ke karkare zunubai na bayi ya ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna kamar watan Ramadana. Ya tabbata a kowane dare cikin dare ran Ramadana Allah yana ‘yanta wayaye 6,000 a cikin wato waɗanda sun cancanci shiga wuta. A kowane dare Allah na ‘yanta su har zuwa ƙarshen watan Ramadan. Kai idan daren ƙarshe ya taho, Allah yakan lullunka adadinsu daidai yawan abin da an ka ‘yanta daga farkon Ramadana har zuwa wato zuwa dare na ƙarshe a cikin azumin watan Ramadan. Na. To. Yana daga cikin abin da ke nuna falalar wannan wata na Ramadana, ‘yan uwa, babu wani wata da ake yawaita karatun Alƙur'ani cikinsa a mataki na ƙasa da duniya baki ɗaya kamar watan Ramadan. Magabata, Allah ya masu rahama, waɗanda ke ƙoƙarin karantar da bayi ilmummuka na addini waɗanda sun ga shahi fiƙihun musulunci da sauran ilmoma, da yawansu in Ramadana ya taho sukan dakatar da darussa da majalisi na ilimi, sukan dawo da tilawa Alƙur'ani. An samu daga Imamu Malik ibn Anasin Allah ya masa rahama. Idan watan Ramadana ya kusanto, sukan rufe majalisinsu na karatu da sauran ilmantarwa domin mi? Domin buɗe ƙofa ta tilawa Alƙur'ani a cikin azumin watan Ramadan. Alhamdulillah, Allah ya shigo mana da malam, kuma insha Allah ta'ala zan miƙa wannan abin magana zuwa ga malam domin wannan babbar tanadi da ya yi mana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya fada da ƙirjin malam, ya sa abin da zai karantar da mu ya amfane mu, kuma muna roƙo a yi saurare na fahimta. Wanda yake da wata tambaya wadda ke da alaƙa da darasin da malam zai gabatar, to muna fata ta rubuto ta rubuce, ko da malam zai gama mun tattara sai mu ansa, wato sai ya ansa mana, domin kamar da alamu ka nunawa yana yi wa ƙila malam ya wuce tun yau, in kuma Allah ya ba mu yadda muka so, ƙila ya kai zuwa gobe, domin ya tunatar da mu game da sha'anin watan Ramadan. Allah kai malam tawfiki. Malam, tafaddal mashkura.